Turƙashi, ina 'yan jihar Kano, matasan Kwankwaso mai jama'a da kuma dai masoyan Nura M Inuwa da ma dai Gawuna, albishirinku, ku gyara zama domin wannan shirin naku ne gurin fitar waƙar sabuwar waƙar mawaƙin nan, wato dai Nura M Inuwa, mai taken "Abin Nema Ya Samu", wato dai Gawuna da ya dawo jam'iyyar ADC ta jam'iyyar da ake fati a halin yanzu. Masu saurare, ku gyara zama za domin jin wannan fitacciyar waƙar har ƙarshe domin ku ji irin abin da ake bayyanawa a cikinta, musamman ma mawaƙin nan fasihin nan, ganin yadda ya zage ya yi wannan waƙa mai daɗi. Masu saurare, amma kafin mu kai ga muku wannan fitacciyar waƙar dai, za mu so da kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, da kuma na subscribing tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu dai ko da yaushe da zarar mun ɗora. Ta danna mana alamar comment akan bidiyon namu da liking, domin tabbas ba hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku daɗaɗɗen labarai a cikin wannan tasha mai albarka. Madalla, yanzu kuma da cigaba da nan za su ɗora. Sabuwar waƙar Dr. Nura M Inuwa, fasihin mawaƙin nan na Hausa na 'yan Kannywood, da yawa Gawuna, wanda ake shirin bawa gwamna a halin yanzu a ADC idan ta tabbata, ko shi ko kuma dai Dr. Abdulsalamu. Masu saurare, ku gyara zama domin jin wannan waƙar. Shin waƙar nan ta daɗi ko ta ba? Masu saurare, ku ne kaɗai za ku iya bambancewa shin waƙar nan daɗi ko ba daɗi. Amma masu saurare, kafin nan bari ku ji abin da ya wakana. A zahirin gaskiya dai Nura M Inuwa bai yi wannan waƙar ba mai taken "Abin Nema Ya Samu", amma sai dai mu sani ko zuwa nan gaba mai bi ya yi ta kuma dai ya yi wata wadda ta fi ta. Shin masu saurare, kuna goyon bayan cewa Nura M Inuwa ya wannan waƙar ko ba kwa goyon baya? Huta lafiya, sannan musamman.